Wai an jeho makamin ya ratsa ƙasashe sama da 10. Kowace ƙasa ɗaya tana da haƙƙin ba dama wani makami ya wuce ta sararin samanta sai ta sani. Amma aka jeho ƙasashen nan 10 ba su da labari, amma kuka yadda. A cikin ƙasashen nan da suke cewa makamin ya wuce ta kansu, wace ƙasar ce ta tabbatar da wannan labarin? Amma duk da haka kun yadda ko? Ƙarya suke yi. Wai Amerika ta jeho wani makami daga wani jirgin ruwa, ya bi ta Spain, ya ratsa, wai ya faɗi a ƙauyen Tambuwal. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Da ana la'akari da maƙaryacin baya, in ya zo ya sake ƙarya a yi hattara, da wannan magana da ba a yarda da ita ba. To amma wai jiya da daddare zuwa safen nan sun faɗa wai, ne ba ni na ji ba. Sun faɗa. To an ce kuwa cikin ku dai ba wanda ya yarda. Zo na ce ƙarya suke sannan ku gane. Amerika, ma'aikatar tsaronta, kwanakin baya da bai fi wata 2 ko 3 ba, da suka zo suka ce zai kawo hari Najeriya ga mu musulmi, ya ware kiristoci. Sai ma'aikatar tsaron Amerika ta ce a Amerika ba za ta iya ba, don manyan rantsatsun jiragenta guda uku, biyu ne suka rage suna aiki, ɗaya ya kasara. Wataƙila ni ɗaya na ji, kuma kun ji. Suka ce jirgin kai hari nesa ya kasara. Ko an yi shekara 5 don haka kun manta? To shin idan za a yi bamu labari a Najeriya, ya kamata mu saurare shi daga bakin gwamnati ko daga social media? Gwamnati. Idan za mu yi saurari labarai daga Amerika, daga wato shafin Trump rak, banda majalisarsa, banda 'yan ƙasarsa za mu ji, ko na social media ya isa? Bai isa ba. To shikenan. To sai aka ce wani jirgi wai an jeho makamin ya ratsa ƙasashe sama da 10. Kowace ƙasa ɗaya tana da haƙƙin ba dama wani makami ya wuce ta sararin samanta sai ta sani. Amma aka jeho ƙasashen nan 10 ba su da labari, amma kuka yadda. A cikin ƙasashen nan da suke cewa makamin ya wuce ta kansu, wace ƙasar ce ta tabbatar da wannan labarin? Amma duk da haka kun yadda ko? Ƙarya suke yi.